وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau rana ce wacce ita ma cike take da sirrin manzo Allah, kamar a shekaran jiya waccan da muka je Kwajalawa ranar Litinin, aka gabatar da zama irin wannan na tattaunawa a cikin rayuwar manzon Allah, wanda a istilahance shi ake kira maulidi, a tattauna a rayuwar annabi, a ji ɗabi'unsa. Kuma mun samu malamai suna gabatar da irin wannan muhadara. Alhamdulillah, yau Alhamis, a dukkanin lissafi zai zama 1 ga Jimadal Ula kenan a wannan shekara ta hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447 daidai, wacce da haihuwar manzo Allah, kamar yadda muke bayani a wannan shekara, yau da haihuwar manzo Allah shekara 1500 daidai. To Allah sa mu sake mu ga ta shekara ta 2000 kenan, ko kuma dai a yanda Allah ya yanda Allah ya dai ka san. To hakan yau muna 23 ga watan 10, watan Oktoba kenan, a wannan shekara ta miladiya, haihuwar Annabi Isa alayhi salam, yau shekara 2025. Muna wannan unguwa ta Rangaza. Kamar yadda nake faɗa da za a zawiya, su waɗannan matasa abokanmu da ake zuwa yau aje gidan wannan, yau aje gidan alhaji wannan, yau aje gidan malam wannan, yau aje gidan ustazu wannan. To yau ma dai an sake komawa muna cikin gidan ƴan uwanmu, ko in ce bayinmu Zazzagawa ne. Yauwa, kuma ɗazu na faɗa, tabbas ni mai masaukin bakinsu ne har wajen kala uku, kuma zan maimaita a nan. Na farko da Allah ya kawo su Kano, to mu masu masaukin bakinsu ne, don mu Kanawa ne. Man Tijjani Zaura, ai mu Kanawa ne. Kaga tun da Kano suka zo bakinmu ne, kuma Allah ya kawo su zawiya, muka zauna tare da su, suke cuɗa mu muke cuɗa su, nan ma baƙinmu ne. Kuma da suka Allah ya yo gaba da su daga ɓangaren Nasarawa Local Government, sai suka faɗo Ungoggo, wanda nan ne ma ni ne mai masaukin baƙin su a gen. Ni da suka shiga dai a kwaɗance suke. Ka san an ce ɗan fillo, ai mana afuwa Malam Bello. In Malam Bello yana nan ya mun afuwa, zan ɗan taɓa sarakan riga. Zan taɓa sarakan riga. Ɗaya ne daga cikinsu ya je daji sai ya ga zomo yana irin wannan baccin. Ka san baccin zomo? Shi zomo idansa baya rufewa, amma kuma bacci yake yi. To shi ne ya raba ya raba, da ya ga wannan zomo sai ya watsa masa gishiri. Sai zomo ya wata a guje, ya ce to ka ƙaru gudunka, a kwaɗan shakake. Eh, a kwaɗan shakake. Saboda haka mutanen Zazzau, duk inda kuka zaga har yanzu a cikin gida kuke. To Allah ya ƙara mana albarka da mu da ku gaba ɗaya. A gaskiya alhamdulillah muna jin daɗi musamman ga al'ummar mu ta wannan nahiya, wadda tun sanda aka fara assasa wannan majalisi na maulidi, ina jin wannan zama na takwas ne ko na biyar. Akwai dai inda aka yi biyar, akwai inda na takwas ne. Nan na takwas ne, can gidanka ne na biyar. Alhamdulillah, kamar yadda muke faɗa, wallahi ba iyawa muka yi ba, amma dole mu bayanin daga inda muke.
Shehi na she Malam Ino Madabo, in intikali daga nan ita gidan Shehu Man Tijani. To irin wannan maulidi na anutsu a ji tarihin manzan Allah, ba ruwanmu da zagin wanda baya maulidi, bai shafe mu ba. Sam maganan mu kama sunan wani baya, duk wannan ɓata lokaci ne. To alhamdulillah kuma sai mutanen nahiyar nan suka fahimce mu. Hatta wasu guraren mawalidi ba wai dan ba su iya ba, kuma ba wai rana masu muka ba, da za a tsaya tarko tarko ana ta ragajab ragajab ragajab, zalika mablaghuhum min al-ilmi. Haka aka suka fahimci abin. Amma asalin maulidi wannan zaman da kuka yi, zan sake maimaita abin da muka faɗa a gidan Alhaji Arabi, a zauna musamman a irin wannan lokaci da ake a taƙaice, ba sai an ja shi manzo Allah ba a gama shi. Shi sa yanzu mai gabatarwa da yake cewa mutane su shishigo su zauna su nutsu, hakan shi zai daɗa faranta mana rai. Mai waya ya sa ta a silent ko ya kashe, saboda majalisi ne na Sayyidina Rasulullahi. Idan aka saba wa mutane da haka, to wanda ma baya yi, wanda an gaya masa harkar maulidi a baibai, zai ce gaskiya ne na ga wasu 'yan maulidi wallahi ba haka suke ba. Da kansa zai ce shi ba haka suke ba. Kamar zaman mu ne a unguwar da muke, muna zaune da waɗanda suna da bambancin fahimta da mu. Su ba sa maulidi kuma ba 'yan ɗariƙa ba ne, ba 'yan wazifa ba ne, amma wallahi duk inda aka sa fefan za a ci zarafin ko ɗan ɗariƙa ko kaza, ce a'a mu wallahi wanda muke tare da su wallahi ba haka suke ba. To dama abin da ake so ga mutum, ka rayu mataki bayan mataki. Idan kana musulmi sai Allah ya haɗa ka tafiya da Kirista ko Bayahude ko baƙin arni, to kai musu mu'amala kake isan musu da saƙo kai na Annabi Muhammadu. Gaskiyar nan da ake faɗa ta manzan Allah, ka kamanta musu tarihin shigowar musulunci ƙasar Hausa. Ai ba da takobi aka zo musu ba, duk masanan tarihi sun san wannan. Larabawa ne da suke zuwa fatauci su kawo kaya, musulman Larabawa suke kamanta gaskiya da amana da tawadu'u da isari. Tun kafin bayyana Sheikh Usmanu Dan Fodi muke wannan magana, Kano tana da musuluncinta. Shi ma Shehu Usmanu bin Fodi ba ta aka yi mu'assis ba, mujaddidu ake ce masa, mujaddidi ne. To kyakkyawan hali shi yake jawo hankalin mutane. Saboda haka mun fara fa maulidi yanzu, kiran duk mutum musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a kasuwa ne ko a mota ko a garuruwan da ga gidanka ga wanda ba musulmi ba. Mu a nan Kano alhamdulillah kashi 99.9 duk masu la ilaha illallah ne. Ya kaji ka ce wancan ya dan fahimci kaza, wancan ya fahimci shi ba haka yake ba, wanda wannan wani abu ne kuma daban. To inda duk ka zauna a gurin wanda kuna alaka da wanda ba musulmi ba, tallan musulunci za ka yi masa nau'i nau'i, da baki da hali. Wani ba ma sai ka kira shi da baki ba, ka nuna masa amana, ka nuna masa gaskiya, ka nuna masa tausayi, zai ma godiya ka ce haka manzon Allah yake. Ka zama addai, ka zama muballigu, balligu anni walau aya. Sai ka zauna kuma da wanda shi ma Kirista ne ko ba Yahude ne, nuna musu halin manzon Allah, kai ne wakilin annabi a gurin, kai yanzu kai ne wakilin annabi. To haka idan kai ba ɗan ɗariƙa ne, ka zauna da wanda ba sa ɗariƙa, wataƙila da ba san yadda take ba. Babban misali, wanda duk ba a cikin birni ya rayu ba, da labbinni ba. Cewa Tijani, I'm sorry to say, Man Tijani tun da yawa Duk mutumin da ba a cikin badalar birnin Kano ya rayu ba, kuma Allah bai haɗa shi da waɗanda laƙantar aikin suka yi ba, in an ce ‘yan maulidi kaza ne ko ‘yan ɗariƙa ɓatattu ne, mujirka ne kaza, tunda bai san su ba. Ita takarda abin da ka fara rubutawa a kanta shi za ta gaya ma. In ka rubuta mata A, A za ta nuna ma, in ka B ka rubuta haka. To amma kai da kai mu'amala da wanda bai fahimci manufarka ba, to yi ƙoƙari kai masa tallan halin magabatanka. In kai haka buƙata ta biya. Allah ya ji ƙarshen Malam Hassan Gawuna. Gawuna dai wannan tamu, ga gidansa ga gidan fasto. Ni na samu Gawuna gidan Shehu Malam Hassan Gawuna. In aka ce Gawuna yanzu wasu Nasiru Gawuna suke tunowa. To Nasiru Gawuna jikan Shehu Malam Hassan Gawuna ne. Shehu Malam Hassan Gawuna shi ya haifi uwar Nasiru Gawuna. Uwar Nasiru Gawuna ba zaginsa muke ba, babarsa, gara mai Hausar Kano. Yawa, yawa. Babar Nasiru Gawuna wanda ya fito takarar gwamnan nan kwanakin baya ko shekarun baya. To Shehu Malam Hassan ne ya haife ta. Shi kuma Shehu Malam Hassan almajirin Shehu Malam Tijjani. Ga gidan Shehu Malam Hassan inda ike da kayo gaba, inda yanzu halifa ya wannan gidan, wallahi coci ne. Coci ce wanda ake sabis duk ranar Sunday. Nan ake sabis. Ga gidan shehi, ga gidan fasto. Kuma abin mamaki, idan yamma ta yi, shehi ya zo ya zauna a kujera, muridai suna zo gaisuwa, shi ma fasto ya zauna, muridai rance ne ko mabiya, ana zaune lafiya, ala gafarta malam. To abin da ake da buƙata kenan, mu duk inda muka je ya zama mutum yana isar da sako. Ba zai rufe wannan ba, bari mu tafi Jos. Jos dai da kake gani, Plateau, akwai Sheikh Ibrahim Musaddidu. Musaddidu sunansa. Ga su ga Kiristoci suna zaune lafiya. Mun je Jos bara, wata munasaba da ta kama lokacin da ake tafiyan nan da Khalifa Sanusi sarki, da ake ba mu labari, Sheikh Ibrahim Musaddid ga masallacinsa ga gurin Kiristoci su ma, har shugaban Kiristocin da zai yi tafiya ya ce, "To ni zan yi tafiya, ala gafarta malam, amma duk da ana haɗa kuɗaɗe," irin abin da suke kamar mu ne za mu ci hadiya, amma su ba san yadda suke kiranta ba, shi ma can sa san da yadda suka yi, amma dai haka ake. Sai ya ce da shehin, "Ga coci na nan," ba fa ya shiga ya ja ba, a'a, ɗan abin da ake ajiye wannan kada su yi ɓatan kai. Wannan shugaban Kiristocin ya fi sati 4 bai dawo ba. Duk sanda aka yi sabis aka tattaro kuɗi sai a kawo shehi ya ajiye masa. Ya zo ya samu kuɗinsa cas. Ka ce ba zaman lafiya? Ba a samu wannan hayaniya ba, sai da masu hargitsi suka zo suka damalmala abubuwa. To abin da ake da buƙata, abin da ake da buƙata, kai masoyin manzo Allah, da suwa kake magana? Akwai waɗanda Allah za ka gaya musu iya nan, Allah za ka gaya musu. Akwai waɗanda za ka gaya musu Allah, ka gaya musu manzan Allah. Akwai waɗanda kuma daga manzan Allah ka gaya musu darajar sahabbai, darajar Ahlul Bait Rasulullahi, darajar bayin Allah, darajar ma duk musulmai, da darajar halitta gaba ɗaya. To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, wannan nahiya mu ta yi wa abokanmu kyakkyawar fahimta. Duk inda mutum yake, kada ya kuskura a tada fitina da shi. Kada ka kuskura a tada rigima, ko ta addini, ko ta zamantakewar maƙwabtaka, ko ta ƴan uwantaka, ko an cuce ka, ka yi haƙuri. In ka yi haƙuri, kai ne mai nasara. Allah ya ba mu nasarori, kuma muna godiya a gare ku. Muna da maulidai da yawa, amma sai mun yi yanda muke yi a nan. Muna da maulidai da yawa.
Amma sai mun yanda muke a nan, saboda kamar yadda aka saba, maulidin da yake dan zawiya ne, littafi ne da mu in wata maulidi ya kama tun daga 1 ga Rabiul Awwal har mutum kare da azumi, sai dai ran da aka samu hutu. To in dan zawiya ne zai zo ya kama ranar sai ce wannan rana ta ci. To idan aka ba shi wannan ranar, kaga babu wata gayyata da za ta zo ta danne tasa, saboda alkawari ne. To Malam Buhari yau ya kama, an fahimta ko? Bayan ya kama akwai maulidai wasu na alkunya, akwai wasu manyan gidan alarmomi guda biyu, sannan kuma akwai wasu daga cikin surukaina na cikin birni, su ba ma na nan suka zo har da kuɗi maƙudai suka kawo min, ko na mota ne ko na hadiya ne, na cinye kuɗin ba. Kuma zuwan sai yanda Allah ya yi, tun da daman gidan surukaina ne, saboda Malam Buhari an riga an sa nasa. Shi yasa muke gaya wa mutane, ba mu ce dole sai mun sa ma maulidi ba, amma in ka yi sa'a in ka sa maulidi kuma muna free ba inda za a je a lokacin ba a waje ba, to kaga kana da ya kama. Amma in an riga an riga ka, shikenan magana sai inda Allah ya kuma. Yanzu na akwai Malam Jazuli shi ma ko? Malam Jazuli aran ma kaga shi ma yayi to an riga an sa wannan sai inda Allah. Akwai can wani alaran ma ko Malam Sabitu ne yake cewa, ko na manta dai sunansa. Ɗazu Malam Murtala, shekaran jiya Malam Murtala yake gaya mu, Malam Murtala Na'ibi. To kuma ga yanzu na can ɗin. To saboda haka za mu yi gwargwadon yanda Allah ya shirya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. To a gidan Hassan mun karanci Hamziya da Kuduba, sannan muka bai da Ahmadi. To a gidan Husaini bari mu yi wata wannan kafiya ta cikin diwani, mu fassara abin da ya sawwaka a cikinta, sai kuma mu ga ragowar lokaci abin da ya bamu. Saboda haka za mu rera yabon manzon Allah cikin wannan littafi. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal wuddi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal wuddi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
Wa inni unassadda rasuda kaza arwa li hubbi habibin ma tadhakkartuhu arwa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
Fa in tas'alu amma dhahabi wa muta'imi fa hubbu an-nabiy al-hashimi wa huwa man hawa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
Ilayhi masiri wa qasdi wa madalabi sabil iktifa ma an jalalatihi ruwa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
Fa in manna li bil wasl yawman Muhammadun shafaitu qalilan iz masafatuhu tudwa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
To bari mu fassara waɗannan baitocin in ya so a sake rerawa. Yace wa inni una saddahara su'uda kaza arwa. Ni jin wala mashawul islam, kai ma abin da ake so ka zama kenan da ni kaina. Yace wa inni ni una saddahara, ana mantar da ni matuƙar zamani. Wa ake mantar da shi? Su'uda. Su Larabawa suna buga misali da mataye wajen soyayya, kuma haka Allah ya saukar da Ƙur'ani saboda larabci ne, sai ya kawo abin da larabawan suka canka tun kafin bayyanan manzon Allah na soyayyar ɗan adam. Mace za ka fara kawo masa, ji Allah, zuyina linnasi, sai ce hubbu shahawati ne gaban alaramma minan nisa'i. Kaga number 1 kenan.
To zaka ji Balarabe yana buga matar da aka fi so, ko Laila ko Su'uda ko Tandami ko Zainab ko Maryam, haka dai zaka ji yana bugawa. To shine ya ce wa inni una saddahara, ni ana mantar da ni Su'uda, wadda ya kira Su'uda kaza Arwa, haka ita ma Arwa. To da Su'uda da Arwa da irin su Laila duk wato sunayen mata ne da Laraba suke buga misali da su. To abin da ake nema da Allah ya ce zuyina lina subu shawati min nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal ars. Allah ya ce zalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Amma qul unabbi'ukum ko qul unabbi'ukum bi khairin, kaga akwai gaba kenan. To da Shaykhul Islami ya ce ni ana mantar da ni su da Arwa, kaman saboda me ake mantar da kai su? Sai ce lihubbi habibin, saboda san wani masoyi. Sai ka manta da Su'uda da Arwa. Idan ka ɗauka duniya da lahira Su'uda Arwa, in ka ɗauka naira ko dala Su'uda kaza Arwa, ko fa kullum walailahu, ko duk wani abin da kai fana'i cikinsa so ake ka dakatar da shi, ka narke a cikin Muhammadu Rasulullah. Saboda ba za ka tabbata mai imani ba sai annabi ya fi soyuwa a gurinka fiye da komai. Hadisin nan na la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, to sai ya ce li hubbi habibin, saboda son wani masoyi, saboda son masoyin nan. Wannan munakkari ne amma na kira ce litta azimi, ba mubhama bace. Li hubbi habibin, saboda son wani masoyi, ma tazakkartuhu, matakar na tuno shi arwa sai in ji na ƙoshi. Muhammadu Rasulullahi kenan. Fa in tasalu an mazhabi, idan kun tambaye ni mecece mazhabata, wa mutayyimi, menene yake imotar da ni, fa hubbun nabiyil Hashimi. To amsa ta san annabin nan dan Hashimawa. Shi manzon Allah ana kiransa Banu Hashimu. Hashimu shine mahaifin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shine mahaifin Abdullah. Abdullah shine mahaifin manzon Allah. To shi ake kiransa Annabiyul Hashimi. Fa hubbun nabiyul Hashimi, san annabin nan ba Hashiman dangi, wa hawa mana a hawa, shine wanda nake so a hawa, soyayya ta hawa kenan. Kuma ita ma manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. An gane ko? To shine wanda nake so, sayyidul wujudi. Ilaihi masiri, ni duk inda ka ga na tafi, duk inda na fuskanta, annabi nake nema. Lamarin yardar annabi nake nema, aikinsa nake kwaikwaya, halinsa nake kwaikwaya, hadisinsa nake karantawa, so nake in yi koyi da shi. Ilaihi masiri wa hawa qasdi, manzan Allah ne qasdi, manufata, wa matsalabi shine abin nema na, sabiliktifa shine sabili, manzan Allah ne tafarki na. Sai ce iktifa'an, wajen bibiya shine iktifa, iktifa'in bibiya, iktida'an koyi. At-ta'assi ma ana kiransa koyi. Allah ya kawo magana at-ta'assi, laqad kana lakum fi rasulillahi ko iswatun da Warshu ko uswatun da Habs. To iktifa'an wajen bibiya, ma an jalalatihi ruwa kai ba a ƙoshi da ganin girman annabi. Kullum ka daɗa nutso, ka daɗa nutso, ka daɗa nutso, har iya zama ka da habibtuwa ta araniya. Fa in manna li bil wasal yawman Muhammadun shafaitu ghalilan iz masafatuhu tudwa. Idan daidai da rana ɗaya manzan Allah ya yi min baiwa da saduwa da shi, to na waraka daga kishirwata. Hakika nisan da yake daga gari na zuwa Madina, to inda annabi ya min baiwa to ya naɗe nisan. Gashi ko daga inda shi Sheikhul Islam aka haife shi, daga Taibatun Yasin zuwa Madinar manzan Allah mil 9,000 ne tsakaninsu. Sai ce to idan annabi ya baiwa gare ni, to lalle na waraka daga cikin kishirwata.
Wa man sadda anni wal aminu muwasili wa man manna li bil wasli siyani fil jadawa. Wa man sadda anni, duk mutumin da ya min babbakiya ko ya hana ni kuɗi ko ya hana ni wani abu da nake nema ko wani abu na duniya, kuma annabi ya ban saduwa da shi, ah, to ai ni ya je riƙe kayansa tunda na samu annabi. Wani baiti can yana cewa akabtu ala babin nabiyyi Muhammadin wa man fatani lam ulba min zaka a asifu. Yace kaga ni na yi itikafi, na duƙufa ƙofar manzon Allah, ba zan tashi daga nan ba. Akabtu ala babin nabi Muhammadin wa man fatani, abin da duk ya nesanta da ya kubuce min, ban samu kaza ban samu kaza ba, in dai na sami yardar manzon Allah, lam ulfa min zaka asifu, abin da ya wuce min ba za ka taba samu ina ta da jijiyar wuya na bata rai akan sa ba, tunda na samu manzon Allah. Me yake ishara? Duk yanda za a yi kar ka kuskura a raba ka da annabi. A yau dai duk saɓanin da mai saɓani zai kawo, in ka riƙe salatin manzon Allah, shi ba wanda zai yi saɓani a kansa. Salatin annabi kawo to shine aikin da ake so a yi da alƙur'ani kuma, dan alƙur'ani ne ya kawo wannan da nassin ƙur'ani ya ce a siyani fil jadwa, duk ɗaya ne wajen baiwa. Ni tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi min baiwa, huwal yumnu wat taysiru, ba mu ja nan ba. Huwal yumnu wat taysiru was sa'adu wal muna lawal urwatul wasqa wa huwal masanad al aqwa, alayhi salatu llahi thumma salamuhu turakina ila ma tagazzaza.
صلاة
Abana atawa abana rushda lil khalqi wal huda وما هدى للإسلام فانزاهت الأسوأ صلاة الله ثم سلامه.
عليه صلاة تراكنا إلى ما تخصصا.
Huwa al-yumnu, manzo Allah ne baiwa, wata yasiru, manzo Allah ne sauƙaƙewa. Da abin da kake nema tafi fadar manzon Allah, shine ƙofar Allah. Wasadu, san manzon Allah shine arziki, wal muna, san manzon Allah shine buri. Lahul urwatul wuthqa wa man yakfur menene wa man yakfur dagutu wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatul wuthqa lan fisama. To idan kana neman urwatul wuthqa ta gurin manzon Allah, sai ya daka da Allah. Mai da laila ma ce yayi sayyidina urwatul wuthqa, ai urwatul wuthqa din sunan manzon Allah ne. Yace lahul urwatul wuthqa, in kana neman igiya mai ƙarfi wadda Allah ya ce lan fisama laha, ba katsewa ga ita ko ba tsinkewa gare ta, ita igiya mai ƙarfi shine riko da Annabi Muhammadu. To lahul urwatul wuthqa, igiya mai ƙarfi tasa ce. Wa hul masanadul aqwa, kuma manzo Allah shine majingina mafi ƙarfi. Ata manzo Allah ya zo duniyan nan wa abanar rushida, ya bayyana shari'a bayan huda, domin huda abin da yake arkanu na shari'a shine huda, arkanu shar'i. Amma rushudu tana gaban huda kuma shine karewa a cikin lamarin Allah. Huda shine matakin farko, ar-rushd tana gaban huda. Domin qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban. Me qur'ani ce ya hadi, kaga huda ce, kaga huda ce a farko, sai ya ce ilar rushidi. Daga huda kuma yana shiryar da mu zuwa rushidi, in ji aljanu suka ce fa amanna bi. To yanzu sai muka imani da shi alqur'ani da manzo Allah, walan nushrika bi rabbina har abada. Can cikin suratul Kahfi kuma hal attabi'uka ala an tu'allimani, ala an tu'allimani, da warshu da Hafsu kenan. Amma mai warshu ta yi hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta. Kaga ai Annabi Musa ai nabiyul huda ne da shirya ya zo, amma yau ya tafi gurin abdan min ibadina.
Kidir kenan. Ala an tu'allimni mimma ullimta, ni in bi ka mana ka sanar da ni abin da aka sanar da kai ne rushidan, kaga gaban guda ne. Amma ya ce innaka lan tasdi a mai sabar har da aka yi da aka yi, aka yi da yanda aka yi din, wani karatu ne kuma. To nan shine ata shaul islam sai ya ce manzo Allah ya zo wa abana rushida, ya bayyana shari'a shi manzon Allah lil khalqi ga halitta, wal huda daman ko ya kawo shari'ar ta huda, wa ma hada lil islami, manzon Allah ya shimfida musulunci, fanzahatil aswa, sai duk aswa'u ababuwa munana, binne 'ya'ya da rai, shan giya, yaƙe-yaƙe, kashe mutane, ɗiban kayan dukiyar mutane, kawai rayuwar namun daji. To fanzahat sai ta kauce, manzo Allah ya bayyana. Can ma a can gaba a cikin ausaqul qur'a ya ce badawa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun fa asharaqatil arja bi dalati ahmad Muhammadu Rasulullah kenan. Sai ya ce wa ballagana ma anzalallahu kashifan binurin dujal ishraki wa shayki wal igwa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهدى.
Wa ballagana ma anzalallahu kashifan bidurin dujal ishraki wa shayki wal igwa.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهدى.
فللدهر فيه البرايا مشاكلا لأحمد خير المرسلين ولا شروا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهدى.
فمن آيه آياتهم وكتابه جديد على طول الزمان ولا جروا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى الذكر والهدى.
Su ma waɗannan baitoci wa ballagana, haƙiƙa manzan Allah ya isar mana ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar ne. Allah ya saukar alƙur'ani. Ya ayyuhar rasulu balligh, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballaghta risalati wallahu ya'simuka minan nas. Yau ma ballagta risalata a ɗaya ruwaya ko to ya ce wa ballagana, manzo Allah ya isar mana ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar. Kashifan, manzo Allah yana mai yaye dujal ishraki, dujal ishraki, duhun nan na shirka shine kashifan dujal ishraki, yana dujal kufur jallahu al-imamu Muhammad Abul Qasim al-Mahir dalalati Ahmad. A can cikin na huɗu kenan, wannan ana uku muke. To irin wannan ne ya ce kashifan, annabi yana mai yaye dujal ishraki, duhun kafirci, binurin qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, binurin da hasken nan nasa, wa shakki ya yaye kokonto, wal igwa da bata. Yace falad dahar tulfi fil baraya mushakila. Malam, idan kana nema an yi zamani irin zamanin manzon Allah, daina nema, babu babu babu. Shine falad dahara, har abada ba za ka sa tulfi ka samu mushakilan fil baraya, wanda ya a cikin halitta gaba ɗaya kaga wanda ya kama li Ahmada da manzon Allah ba. Ba a kama da annabi. Can yana gaya maka Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun man rama zalika sabbi. Annabi Muhammadu shine Abdullah. In dai kana neman Abdullahi haƙƙan, Muhammadu Rasulullahi ne, domin da Abdullahi Allah yake kiransa. Alhamdulillah allazi anzala alkitaba ala tabarakallazi nazzala alfurqana ala wa innahu lamma qama Abdullahi. Haka haka haka, Abdullah Abdullah Muhammad Abdullahi kenan. To shine ba za ka samu mushakilan mai kamanceceniya la Ahmad daga manzo Allah ba. Wani zai ce a hadisi mun ga manzo Allah ya ce a hadisi Ja'far dan Abi Talib yayi kama da shi, jiki ne fata da farin jiki da gashi, amma hakikatin Rasulullahi sai manzo Allah. Wa aidan ara ainihi tushbihu ainahu.
Shehu Islam ya ce ai wani lokaci na ga idan manzala yayi kama da idan annabi. Ai idan kana neman kamar annabi to annabi shine kamar annabi, ba wani sai annabi. An tsaya dai inda aka fito. Yace ba za ka samu wanda ya kamali Ahmad daga manzon Allah ba. Ahmad, in an ce Ahmad bushra Isa kenan, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad, khairul mursalina, fiyayyen manzanni, wala sharwa, annabi ba shi da makamanci. Ko a sunan mun sha faɗar wannan formula, a sunan annaba manzanni kaf kowane annabi akwai harful illa a cikinsa, banda Muhammadu Rasulullahi. Duk wani annabi da ka sani, malaman nahawu sun fahimci me ake nufi harful illa, waw, ya, alif, haruful maddi kenan ko. To kowane annabi Allah sai da ya jefa wani harafi daga cikin ɗaya, ko dai alif ko ya ko waw. Duk annabawan Allah da ka gani a Qur'ani, duk wanda zaka ɗauko akwai alif a cikinsa, ko akwai waw a cikinsa, ko akwai ya a cikinsa, amma banda Muhammadu Rasulullah. Shi mimun ne, mun jaye hasaɓe, mun jaye dal. Gara dalla dalla ko mun jaye hasaɓe, mun jaye dal, mun jaye hasaɓe, mun jaye dal. Haka yake. Akwai alif a ciki, akwai ya, akwai wau. To ka wanda ka sani a cikin annabawa za ka ga ɗayan ciki, sai ka ga wannan dukkan su sai an zama ɗaya daga cikin wani harafin saboda kar su kai Rasulullahi. Adamu, kai daga jifa akwai alif, ko da akwai hamzan nan ta ja alif. Adamu, Nuhu, Musa, Yusha'u, Shisu, Idrisu, Ibrahim, Yusufu, Yaqubu. To kai tai ne, kai tai yawa, sai banda Rasulullah Muhammadu Rasulullah. Ala daratu fil biraya mushakilan la amad khairil mursalin wala sharwa. Famin ayihi, daga ayoyinsa ne ayatuhum, duk mu'jizozin annabawa manzanni sansan musu aka yi, mai duka shakundum shine Muhammadu Rasulullahi. Wa kitabuhu jadidun, littafin da aka bashi sabo ne kullum. Alqur'ani kenan, kullum qur'ani sabo ne fil, kullum sabo ne, nutso ake a cikin sa har yanzu kuma har abada ba za a kai ƙarshe ba. Sai duniya ta canja, ta canja, ta canja, sai ga kaman an zo da sabon taɗauri na cigaban duniya yana cikin Qur'ani, sai dai in baka san gurin ba. Ka jiyo abu daga nesa dai, wannan yanzu ake ji ga sifika nan, ga waya nan, ga waye. Oshira li Suleiman menene junudu min al-jinni wal insi wa tayri hum yuzun hatta atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dkhulu masakinakum la ya'timannakum Sulaiman wa junuduhum la yashurun fatabassama bahikan. Ya jiyo maganar da mil 9, ba telefon bane eh yau ga ba jirage da ake hawa ba da makamantansu. To annabi Suleiman ne ko fa zakarna lahu riya tajri bi amrihi haythu asaba washayatin kullu banna'in wa ghawas wa akharin muqarranina fil asfa hadha ata'una famnun aw amsik bighairi hisab. Didde in ka duba Rasulullahi ne yake tajalli. Yau gashi duk mun samu albarkar manzan Allah. Yace falad daharatul bihi bil ra'yi mushakilan la madakhar fa min ayhi ayatu wa kitabuhu jadidun ala tulaz zamani. Kullun alqur'ani sabo ne, duk zamani alqur'ani sai nuna ma ai daman can ga yanda aka. Idan muka zo magana shekara haihuwar manzan Allah, mun sha wannan tafsiri. A shekarar da za a haifi manzan Allah, Allah ya fara nuna duniya yaƙi fa ta sama za a yi a nan gaba, sai da jiragai. In ƙasa ba ta da jiragen yaƙi sunanta sori, sunanta alaba ku mu samu. In ka je wata ƙasa ta je ta sayo wasu jiragai a wata ƙasa, su ba sa ƙerawa, to za su ba su wanda ya fi kyau ne? Ai ba zai yiwu ba. Ai ko da ka na sha ƙasar mu, Allah sarki dai ko to dai ƙasar mu ta gado. In ta tara kuɗi ta je Amerika ta sayo jiragai ko ta je wani guri, shin za su ba su mai kyan? Sakan nema kwanan can fa kafin a zo ka sai da aka yi mana ciwaciwar jirgi.
Sai sanda aka kwasa aka yi fenti ba, aka tashi kuma aka ɗauke shi saboda raina hankali. To dai mu wuce wajen. To a shekarar zuwan manzo Allah, Allah ya nuna mana yaƙin sai da jiragai. To ko da sojoji suna tuka jiragen yaƙi a da, Allah ya ce wallahi da saura. Ai ko kuna da sojojin da suke sojojin sama suna da muna yara nan Kano da ake ta zuwan jiragen yaƙi, wannan ƙaramin jirgin nan, wannan na yaƙin nan na sojoji, haka za ga suna tafiya a jere, suna juyawa, suna juyawa shawagi. To Allah ce da saura, har yanzu ba ku je daidai Qur'ani ba, kun dai zo da wani abu. Amma ai a shekarar zuwa manzo Allah, inji Allah ca mu ca muka yi wa arsala. Arsala fa ba wa saƙa ba, akwai saƙa ya suku saukan, akwai arsala. Jiragen da suka kawo farmaki suka ragargaza Abraha, remote control ne yake tuka su. Dan Allah ta yi arsala, aikawa yi. Yanzu duk ƙasar da ba ta da jiragen aikawa, wai sai an shiga ciki, a kun zama almajirai. Ku samu wanda kuna gida za ku tura su. Kwanan can ba Iran, kwanan can ta fito ta nuna jan wuya ba, sai ga an sha tsaya a huta ba, wallahi ta kai ɗaya a huta, ta kai ɗaya. Duk da muna da bambancin fahimtar addini da su, amma dai la ilaha illallah su. Har ma ya zo na faɗa lokacin da shugaban Iran ɗin nan da gemu yake yaransa, shi ba turanci ke ba, ba larabci ba, yana carab ana kayi yara yan comedy yan social media sai su ce kai inna lillahi, ka ji wai ya ce wai zai Najeriya tarab. To kaga tarab dai da Hausa, to yana nufin sai ya gama da Isra'ila ne. Ma'ana caye muna kallon ku 'yan Najeriya da kuka za mu yi muku tarab a ba ka ba. To saboda ta iya abin da Alƙur'ani ya faɗa tun shekarar da za a haifi annabi, saura kwana 52 fa za a haifi annabi aka yi wannan. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Sai ya ce wa arsala, wa arsala turawa akai. To shine abin da Shehu Ibrahim a nan ya ce wa kitabuhu jadidun ala dul zamani. Billahi allazi alqur'ani kullun sabo ne, ba wani ci gaban duniya wanda baya cikin Qur'ani. Allah ya ji kan Umaru Sanda, Batijjane ne, almajirin Shehu Ibrahim a Kaduna yake, Allah ya ji kansa. Lokacin da Amerika ta kumbo Apollo 11 1972 ne ko nawa ne, Shata yayi wannan waƙa ai kumbo Apollo 11. To da za su harba kumban a lokacin ba telefon na gaggawa, wasiƙa sai ta je gidan akwatin gidan waya. Sanda za su tura na biyu, Umar Sanda da yake masanin sama ne, a nan Najeriya aka yi shi, ya rubuta musu wasiƙa ya ce kar ku harba wannan kumban, zai tarwatse saboda sama ba ta kiliya ba. Yanzu yana Najeriya ba ya rubuta takardar, kafin ta je sun harba kuma ya ragargaje. Sai daga baya suka gani suka ce waye wannan, tun daga nan suke communicating da shi Umar Sanda. Amma saboda lamarin mu na Najeriya sai aka ɓoye shi. Sai zamanin Obasanjo, zamani na biyu, ba zamanin yana soja ba, da ya dawo wannan dimokuraɗiyyar, a daidai lokacin Umaru Sanda ya rasu. Kwanan nan a cikin social media za ku dinga ganin ana turo hotunan Umaru Sanda, almajirin Shehu Ibrahim ne, Batijjani ne, a nan Kaduna aka yi shi, ko a can Kaduna, a nan Najeriya aka yi shi, amma a can Kaduna. Sai da ya rasu a zamanin Obasanjo lokacin wannan demokuraɗiyyar da ya sauka, kawai sai Amerika ta rubuto takarda ta musamman tana ta'aziyya, aka turo shugaban ƙasar Najeriya, ya ce wai wannan aka ta Umar Sanda a ina? A Najeriya, a wata jiha? Aka ce a Kaduna. Ya ce kaga sharin yan Najeriya, alhairi ya same ku amma ku dinga binne shi sai baya duniya sai ku faɗa. To haka mutanen mu suke, Allah ya ba mu kawar da irin wannan ta'assubanci da danniya. To ala ayi halin, ta ina ya san wannan? Ta sirrin Qur'ani ne, tunda Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay'in, ba wani shay'un da muka yi sakaci wai mu manta ba mu kaji ba, yana ciki.
Sai dai ba gane ba. To shine jadidun ala dulal zamani wala garwa. Wa qada wa al arshal majid ta qaqarat bu'aidu. To zai ci gaba da kawo maka tunda mu'jizar manzon Allah ya fara lissafawa. Idan an fara tambaye ka mu'jizar manzon Allah, na farko ka ce alqur'ani. Mu'jiza kenan, mu'jiza kenan. Qur'ani shine mu'jiza. To kafin a saukan musu da alqur'ani akwai wani abu, akwai su wannan sunansa irhasat, share fage suke, khawariqul adati ne. Daman khawariqul adati, a cikin khariqul ada akwai wato irhasa, akwai maƙuna, akwai istidraji, akwai mu'jiza. An gane ai? Waɗannan suna da su duk khawariqu ne. Abin da aka yi wa manzan Allah tun yana jariri, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza kafin a bashi annabta, karka kira wannan abin mu'jiza, sunansa irhasat. Shi sa yanzu wasu suke ta ƙalubalen wasu abubuwa. Allah ya raba mu da wannan shirme. Irhasatu ne, amma mu'jiza wadda zaka fara lissafawa alqur'ani ne. Shawul Islam ya kawo, sai ya ce wa qad wada al-arshal majid ta qaqarat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin mu'jizarsa ya taka shimfiɗar Rabbul Izzati. Annabi Musa a nan ƙasa aka yi ganawa da shi, da ya je zai gana da Allah, in ji Alƙur'ani, a fadar da Allah ya so ya gana, sai Allah ce fa khala'ana alaika innaka bil wadi al muqaddas duwa, cire takalmanka. Annabi Musa ya cire takalmansa, amma shi manzo Allah takalmansa yi da takalmansa yi halara ta Rabbul Izzati. Ta ƙaƙarar bu'ai da gurubin shamsu huwa badasawa. Bari mu ƙara ma da wata mu'jiza. Ana saukan masa da wahayi, sayyidul wujudi ya jingina da ainihin cinyar Sayyidina Aliyu har sai da rana ta faɗi. Da rana ta faɗi, bayan wahayi an ya gama karɓar wahayi, sai ce da Sayyidina Ali, kayi la'asar? Ya ce bai yi ba, kuma rana ta faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Aliyu, ai mukutari zaka sallata ba laruri ba, kai rana dawo. Kuma ranar ta dawo. Annabi ne yake ta dawo, kuma ta dawo. Kuma ranan ma a wace garin Isra'insa, bayan ya dawo da bayan ya wayi gari, bayan dama cikin dare dai aka yi daren ba ba duka ba. Shi daren abin da malamai suke faɗa, bai fuka miƙe kawai ka dawo ka zauna ba, an gama tsayar da duniyar aka yi cak. Ai Allah ba ta yi allailu kullu ba. Subhanallazi asara bi abdihi, me yace? Laylan. Ya kashi munakkara littaqlil min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakana hawlahu. Me hikimar? Linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Arama samiul basir ne ayo to yawa. Saboda haka ranar da ya wayi gari, magana Isra'i kenan ko za mu zo ta, amma dai saboda yanayi da gari ya waye, zaman ko da shi Abuja da yana wuce yana tambayar sa, jiya ko mai akai yau da labari ne? Za a ce akwai labari. Me labari? Ya ce ashe na je Baitul Maqdisi. Yace na ka san tafiyar kwana 30 ce, dawowa 30, wata biyu yake. An sun tashi daga Makka sun tabbatoci, sai sun yi kwana 30 za a je, sai an yi kwana 30 za a dawo. Amma ga manzo Allah ya je jiya da dare ya dawo. Yace ina ka je? Ta Baitul Maqdisi. Baitul Maqdisi? Yace ƙwarai da gaske. Yace ai na je ma fiye da nan. Yace na ce sama. Yace a ba mu san sama ba. To kaga tawa yaro nisa daman. Hal lallaban annabi yake saboda wai wannan maganar tun da shi a ganin sa ba gaskiya bace a tunaninsa shi Abu Jahal, ta nuna saboda kowa ya ji ko kowa zai bar annabi. Sai shi yanzu aka yi faɗa mutane aka ce ka je Baitul Maqdis jiya da dare, ta ƙwarai da gaske.
Aka yi gudu aka gaya wa sayyidina Abubakar. Abubakar, yau dai ko kai ɗin ma dai a yau dai an zo makarya ciki. Ya ce ya kai ai mutumin ka ya ce ya je Baitul Maqdis, ya ce in ya faɗi sama da nan na yadda. As-Siddiqu kenan. To suka ce su bin san sama ba gaskiya, amma suna zuwa Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa kenan, inda ake ta maganganun nan yanzu. Sai suka zo za su kewaye manzo Allah. Ha to Allah na annabi, annabi na Allah. Sai aka cicciɓo Baitul Maqdis. Suke tambaye sa ɓangare ina ina ne, ya ce yana da ƙofa kaza, yana da windo kaza, yana da guri kaza. Su kansu gidadawa da suke zuwa ba sa nan kubbin kwakwabin abun ne a gaban annabi, shine can shine nan, zamani bi makani wa makani bi zamani. To shine ya suka ce ai fataken mu suna kan hanya, yaushe za su dawo? Sai ya faɗa musu ranar, kuma ya faɗa musu lokacin da za su zo, dab da rana za ta bullo. Sai suka ce to bari mu je bayan gari ran garin ran wayewar garin da safe. Ranar su mutanen sun yi tabaddu'i, sun yi jinkiri, kuma ga ranar daidai za ta kusan fitowar. Annabi ya riƙe ta sai da sai ƙara so ni ce to ai ga fataken can. Manzo Allah wani ce to ai kuma ga ranar can ta kullo daidai wa daida. La yakuzullahu nabiyya, duniya ko lahira Allah ba zai kunyata masoyin manzo Allah ba. Magana ma ya nan, Allah ba kunyata masoyin manzo Allah. Shine wabadar hawa ranar da manzo Allah ya kira Sayyidina Aliyu, sai ta waye, sai ta kasance sahawan garai garai. Shehu Ibrahim ya ce a ajab haza malam, wannan ya baka mamaki? Eh. Tun to wannan ne yafi baka mamaki am uyunun tafajjarar min al-kaff kaffil Hashimi wasu usafawa. A ajabu haza, maganar rana ce tafi ban mamaki. Eh, am uyunun ko kuma idanuwar ruwa tafajjarat. An je yaƙi ba ruwa, sahabbai suna cikin yanayi, kuma sayyidina Anas dan Malik ya ce su wajen 500,000 ne, ba ruwa gaba ba ruwa baya. Sayyidina Umar ce ya Rasulullahi ka roƙi ruwa, kana da matsayi a gurin Allah. Manzo Allah mai ladabi ne a fadar Allah, ya ce to a kawo ruwan Allah. Sai a kawo ruwan Allah, ma'ana ruwa wanda aka sani a gane Hausar. Annabi sai ya sa ya yatsunsa sai fa sama da mutum 500,000 suka sha, suka yi alwala, suka yi wanka, suka biya bukatunsu. Min Allah ya ce to kaji wata waccan ce ba waccan ba, ko wannan ce ba wannan ba. Shine an uyunun tafajjara min al-kaffi kaffil Hashimi. Wasu ku aka shayar da sabai safawar ruwa garai garai, wanda malamai suke cewa wannan ruwan ma suna kan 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 ko ya fi ruwan Alkausara. Damar ruwayen kala uku ne, akwai na Zamzam, akwai na Alkausara, akwai kuma ruwan tafin manzan Allah. To wannan ruwan da shi da na Alkausara kan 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 ake, ko ya zarce na Alkausara. Wasu kusafuwa. Shehu Ibrahim ya ce ah, ya nan kaɗai amil badaru mashuƙuƙan. An taɓa gaya ma magana farin wata? Zo in gaya maka. Iqtarabatis sa'atu wan shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Wannan Qur'ani ne ya buga masu tamfin wannan. Sahabbai sun ce ba za su yarda da manzo Allah ba sai in yayi musu mu'jiza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me kuke so? Sai suka create din abin da suna ganin ba zai yiwu ba. Kaman kana bin Bahaushe kuɗi ne, ka ce ba ni kuɗi ne, ake sayar da jaki ya ƙaho, ba shi da niyyar biyan ka. A ba shi da niyyar biyan ka. To su abin da suka kirkirar wa manzon Allah kawai ca suka yi da daddare ya kira wata. Haka ai ba wanda ya taba kira wata. To amma Rasulullahi ne mai watan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je dutsen Abi Qubais ya tara su, kuma ya kira watan, kuma watan ya zo. Suka ce sai ya tsage, ya tsage. Annabi ya buɗe ƙirjin rigarsa, ɗaya ɓangaren watan ya fita ta dama, ɗaya fita ta hagu, kuma ya haɗe ya shahada a gaban annabi, watan ya koma.
Masanan ilimin taurarin duniya Turawa da suka je duniyar watan sun tabbatar da ya taɓa tsagewa. Saboda manzon Allah, Allahumma salli ala man shaqala hul qamar. Haka mai dalailul khairati yake. To shi wannan lissafin ma yake yi. Da Allah ko nan maka ba mun yi maulidi ba. A gaya ma manzo Allah kana jin daɗi, mu irin waɗannan abubuwa su suke faranta mana rai. Yayin da wasu da an faɗa kaza kaza kaza, to in ka isa ƙarya ta yi ƙitar bata sa'a ta ka shiga wuta. Shi ka ce mawdu'in hadisi ne ko da ibi ne ko kaza kaza, Qur'ani ne ya faɗa. Iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar. Mu muna faɗa ba da cika baki ba, wallahi ko hadisan za a ajiye, Qur'anin da za mu karanta ma za mu ga ma duk mu'jizar annabi ce. Wallantana mun yadda da hadisai ingantattu. Alid-dinu ghairu dhikri was sunnati allati anil Mustafa sahhat fatilka dawa'i. Da alqur'ani da ingantattun hadisai mu su ne maganinmu. Shine amil badr mashaquqan ya ce ah to kaji maganar farin wata ya zage, amil juzu'u sarikan, kai baka san wata ba, ka manta da kututturan dabino wanda annabi yake kututturan dabino ne kwaure, ba alamar ganye, itace ne kawai kaman abin hawa a taka shi. Annabi yana hawan, wato daman jamadatu hazal kauni, jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan kazal ujmu wal ajamu min ba'd urbihi.
عليه صلاة
Tallahi thumma salamuhu salatan turqina
إلى الذكر والهدى.
Jamadatu hazal kauni, sandararrun wannan halittu, tadari Muhammadan, wallahi sun san manzon Allah. Haka ya faɗa hadisi yake duk wata halitta ta sanni ta sallama mun banda fitinannin kangararrun jinsi biyu, kangararrun fitinannin jinsi biyu, mutum da aljan kenan. Ana gaya masa manzo Allah ina lissafi da hankalinsa. Annabi na gaban hankali ne yayi. Kadda ka ce da shi Allah, kakka ce da shi dan Allah, amma faɗi komai a annabi. Kangararren ɗan adam su ne suke da tawawa, kuma ga sanan muna ta ganin sa a wannan zamani. Qur'anin ma da ba dan sun san Qur'ani ba ne ca za su ba su yadda ba. Amma shi Qur'ani din da kaza ga kaza ga dole sai dai kai shiru. Yawwa, in kana da wata fahimta mu kuma ga yanda aka gaya mana. Yawwa, dole ka bar wa dari kwansa bayan da za ka yi da shi. To maganar juz'u, wannan kututturen dabino aka mu wallahu manzo Allah ne yake hawansa yake yin huɗuba. Ran nan sai wani mutum Maimunun Najjar ya kalli cewa zai wa annabi aikin alhairi, kaga ba annabi ne ya sa shi ba, caye zai yi wa annabi mumbari, kaga ba sa shi aka yi ba. To annabi duk abin da ka kawo na alhairi za ka kawo masa zai karɓa. Yanzu kaga maulidin nan ba ci aka yi mana wajibi ba ne, amma muka zo daga nesa za mu yi, annabi ya karɓa don shi muke faɗa. Kai in ba ka yi kakkai. Saboda haka da aka yi wannan mumbari mai wata takala uku, ana cire kututturen dabino yau ba ihu ba. Shi wannan hadisin mun sha karanta cewar malamai sun ce hadisin ya kai matsayin mutawatiri. In an ce hadisi mutawatiri, hadisin da sahabbai sama da 10, daga 11 zuwa 19, duk sahabbai a gabansu aka yi. Annabi yana hawa kan mumbari, kututturen dabino ya fara ɓirari, yana ihu kaman kukan taguwar da ta yi sabuwar haihuwa aka ɗauke ɗanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya ƙyale soyayya ta wani abin halitta ballantana ta ɗan adam. Shi sa kaga kullum sai dai mu yi gaba ba baya ba, saboda ƙaunar manzon Allah ce take tara mu. Kututturen dabino ya nuna ƙaunar annabi sai da ya saurare shi. Yaya mutum? Za mu zo kan wannan dutsen Uhudu da annabi ya hau kansa sai ya kama makyarkyata yana harraka. Manzo Allah ya ce uzubud ya Uhud, ya kai Uhud dan nutsu mana, annabin Allah ne akan ka da siddiqi da shahidi. Me annabi ya faɗa akan dutsen Uhud? Shayi jabal Uhudin yuhibbuna, jabal Uhudin yuhibbuna.
Dutsen Uhudu yana son mu. To tunda ko yana son mu, wani hibbu. Mu ma bari mu saka masa, muna son sa. To ya Rasulullah, muna son ka mu ma. Ta yaya mana wasa da wannan janabi? Soyayya take nema fa. Soyayya ce ake nema a janabin soyayya. Ita soyayya, duk mutumin da ya ce yana ƙaunarka ya gama da kai. Wasu bayin Allah suna kawo wannan, su suna kawowa don raha, amma ni ba raha na ɗau abun ba. Ƙarfin soyayya na kalla a ciki. In ka ce kana son manzan Allah, to billahi lazi annabi yana son ka. Ga kututtire za mu ji yanda za a yi, amma kafin mu zo shi mun yi magana Uhudu. An ce wasu 'yan fashi ne suka shigo gidan wani mutum mai kuɗi. Kafin ya shigo ya ji ana duka, ana harba bindiga sama. Kawai sai ya ce a lulluɓe shi da kayan gwanjo, kayan wanki. Aka jibga masa kayan wanki. Da matarsa uwar gida da amarya aka zo aka tsara su. Ina Alhaji? Aka ce baya nan. Ku duba, aka duba gaba ɗaya, ba su tsammani yana cikin kayan wanki ba, yana lulluɓe. Amaryar ta kalli shugaban 'yan fashin ta ce, "I like you." Man Tijani. "I love you." Sai ya yi dam, saboda ta ce tana son sa, ya burge ta. Sai ce, "Kina so na?" Na son ka, ina son ka, kayi mun. Sai ce da yaran, to duk ku fita kawai, sai mun dawo. Suka bar gidan. Da bayan an buɗe matsoracinka na cikin kayan wanki, wai tun da zaki mu haka, kina son? Ta ce, da ban ce ina son sababa bindige ka za ba. Hikima ta yi. Shi sa ko da wasa wani ya ce yana ƙaunarka, kakai wasa da wani abu. Haka ƙiyayya kuma take. To ku tattaran dabinan nan haka ya nuna ƙaunar manzan Allah. Wallahi annabi sai ya sauko daga mumbarin, ya zo gurin sai ya lallame shi, kai ranka ya daɗe, ya aka yi? Ya ce, ya Rasulullah, ya za ina jin tasbihinka, ina jin jikinka a tare da ni, kuma a yi min kishiya? Ai fa asabta hubbal Mustafa. Sai ya ce, to na ji, ga shawara. Yanzu in ma addu'a a je a dasa ka a can shingen ka dawo lafiyayye rayayye, ko kuma a binne ka a ranar lahira a aljanna ka fito a gidana. Haka fa hadisin yake fa. Sai annabi ce, mun baka zaɓi, ɗebi mu ga hankalinka. Ya gum, in ji sahabbai. Sai numfasa, sai annabi ya ce ya zaɓa a kai shi gidan aljanna ta. Kaga itace yana da wayo. To kar ka yadda itace fi ka wayo, a zare ma ƙaunar annabi. A ce ma taron nan da muke wai ba kyau. Kawai dan an ce maulidi, yanzu da ba da maulidi muka ce muna muhadara, shike na ba sai a yadda. Kai ba cinya ba kafa baya. Yanzu Allah gafarta malam, ka je sayan mota da wadda aka siyo da dala da wadda aka saya da naira, kai dai ba mota kake nema ba. Wasilar da aka je aka so, kai dai abin da kake nema shine. Yanzu da za mu ce ai taro muke, muhadara muke, kowa kuma sai ya ce mun yadda, mun yadda muhadara. To sai ce maulidi ga zai la ilaha illallah. To shine amil juzu sarikan haninan lahu, yana mai haniniya ga manzon Allah. Ka ji wannan malam amsar hatu ko kuma kadaura. Ka taba jin kadaura? Tankashe shi bishiya da manzan Allah da wani ne, wani balaraban kauye ne ya ce shi ba zai yarda da sayyidina Rasulullahi ba sai in annabi ya kira bishiya, shi ma ta'annati yi. Sai manzan Allah ya ce to kai ka je ka kira wata. Sai ya to kaman za ta ci ba, ta ci ba, za a yi ne daga ita ke bishiya Muhammadu Rasulullahi ina kira ki, sai ta jijjigo, sai ya fita a guje. Ta zo ja Allah ja Allah da'awatihil Ja'al li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami wala yusalli wa sallim da'iman abadan ala habibika khairil To kaji shi Imam al-Busiri ma ca ya ja'al li da'awati hil ashjaru, bishiyoyi ne kala kala.
كلهم.
Ai Sayyidina Anas ai sun yi tafiya da manzon Allah sun shiga daji ko, yace yana tsaye sai ga da annabi zai kaza ul haja sai ga bishiya waccan ta to waccan ta to waccan ta to sun kewaye manzon Allah. To shine Shehu Ibrahim anan yace amsar hatun ko bishiya za a gaya maka wai kan dai ka manta fa da na farkon fa, kan fa ka manta da daga inda aka faro. Amsar hatun ko bishiya kad atat da ta zo manzon Allah habawan tana rarrafe. Ah, ka riƙe wannan? Eh, amil kaffi min tubin wa ma ramaita idza ramaita yake so ya gaya ma. Wa ma ramaita idza ramaita walakin Allah rama. Amil kaf ko kuma tafin nan min turbin na turbaya tubidu aram raman da ta hallakar da gayyar kafirai a lokacin da ya tarwada su. Amil sunnatul garra ko kuma hadisansa masu haske, sunnan nan tasa ta'asilul ahawa, hadisan nan nasa da suke bayani suke tumɓuke son zuciya. A tilka abinda muka lissafa ma ka riƙe su, kafi ji kafi girgiza waɗancan aminta shafi ko kuma ranar da Allah zai tattaro farko da ƙarshe. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wuldana shiba as-sama'u munfatirun bi kana wa'aduhu maf'ula yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum. Man wanga yace wa fasilati allati tuwi. To yace amit tashfi'u ko ranar da za a yi taron ba da tuta, kowa fa sai ya zo, kowa sai ya zo. Annabawa tsoron Allah suke ji, manzanni a ce su je su nemi ceto, kowa ya kafa uzuri. Wallahi ranar ta sayi na Rasulullahi ta manzan Allah ce. General saura minti 9 kuma ba ya faidal Ahmadi ba ko ba zai haƙura ba, ai dadda ne ai. Yawwa, a ranar da ta manzan Allah ce. Shi yasa wani baiti Shehu Ibrahim ya riga ya gama magana, yana nasiha yana kuma gaya mana, yace fa ya waiha man amsa Muhammadu khasamahu, fa ya waiha man amsa Muhammadu khasamahu. Kai can wanda yake rigima da manzan Allah, kai can sa lada yawm hasharil jinni wal insi wal washi ranar tattaro hatta akuya sai an saka wa akuya ‘yar uwarta mara ƙaho, akuya mai ƙaho da ta tunkushi dungulma sai an tattaro su, saniya da ta caki ‘yar uwarta sai an tattaro su, duk an musu hisabi. Daga ƙarshe Allah ke kuni turaban, kuni turaban. Can suratul nabi mai take cewa ne ya lita ne kuntu turaba ko? Shi ma kafiri in ya ga rago ya zama ƙasa, saniya ta zama ƙasa, raƙumi ya zama ƙasa, sai ce to kai shi ma a mai da shi an ki wayan sai ka da ku. Sai ya da ku sai ya shiga wuta. Muqarrani na da awuna lika sabura la tad'u yawma suburan wahida wa du'u suburan kasiran. Saboda haka amince shafi'u ko kuma ranar ceto na yawma taqadda wasa'il kullin nas, ranar da duk wani mai tsani tsanin sa ya kari. Wal Mustafa al ma'awa, Muhammadu Rasulullahi ne makoma. Shine a tilka amit shafi'u yawma taqadda wasa'il kullin nas wal Mustafa al ma'awa. Tsane kun mutane kowa ta kansa yake. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Jama'a mu riƙe sayyidul wujudi, mu ci gaba da salati da ƙauna da taslimi. Shehu Salami ce to dai a taƙaice yan uwa fala hasara lil ayati, lamarin mu'jizar manzo Allah ba su da iyaka, ayi haƙuri a haka. Fala hasara lil ayati, ba iyaka Ba a iya iyakance mu'jizozin annabi. Siyanu baƙilun wa qussun, da baƙilu da qussu duk ɗaya ne. Shi qussu mutum ne mai fasaha wanda Larabawa suke buga misali da shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ina fata qussu ranar kiyama a tashe shi a cikin jama'a ta daban a ranar alkiyama. Shine abin da manzo Allah ya faɗa a kansa. Mutum ne mai kaifin fasaha, baligi ne, hakimi ne. Annabi ya ce ina fata zai tashi al'umma daban, mutum ne haziki. Shi kuma baƙilu, Larabawa suna buga misali in mutum ya zama da ƙiƙi ki dawo mai ce da Allah gafara baƙilu. Shi baƙilu an ce zuwa ya siyo barewa a kasuwa, da ya siyo ta da dirhami 11, kuma ya riƙe barewar da hannun dama. Kawai suka ce baƙilu nawa ka siyo ta? Sai ya saki hannun daman ya riƙe da hannun hagu ita barewar, sai ya nuna biyar a nan, sai ya nuna biyar, ya sa igiyar barewar a bakinsa tun da dirhami 11 ne. Sai ya nuna yatsu biyar na dama, ya nuna yatsu biyar na hagu, kaga saura ɗaya. Sai ya dallaro harshensa ya saki igiyar, sai barewar ta gudu daji. Kaga yayi uku biyu babu. To yi ake kiransa baƙilu. Shine baƙilu, shine Shehu Ibrahim ya kashi a nan. Fala hasar la ayati siyan baqilun, wato idan a maganar kidaya mu'jizar annabi ne dan a kai ƙarshe, to da waccan kusu raskwanan ƙarshe da wannan baƙil ɗin kowanne sai dai abin da zai yi. Sai ya ce to bari mu rufe. Alayhi salatu lillahi summa salamu. Allah ƙara manzan Allah salati taslimi. Asiru ilal maula, ina tafiya zuwa ga ubangiji. Walil bu'd qad yudu'a, ana nannaɗe min nisa. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Salatan salati ne turakina da za ta dinga cicciɓa mu ila hadaratil abwa, zuwa halara mai haske. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Aluzu da khairul khalqi, ni dai ina fakewa da manzan Allah, ni ina fakewa ga annabi fil jahar wan najwa, a fili da taro. Alayhi salatu lillahi summa salamu, ko ko cikin fili da kuma ganawa ta da shi, shine najwa din. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Fayan qadilil ma'mulu, fata na albarkar salatin annabi, abin da nake buƙata Allah ya jawo shi gare ni. Allah ka jawo mana bukatunmu ba sai mun sha wahala ba. Allah ya biya mana bukatunmu ba sai mun sha wahala ba. Alfarman manzan Allah, duk wanda ya zo wannan guri Allah ya biya mana muradanmu duka. Bayan qadilil ma'mulu wal yakushifil balwa, Allah ya yi mana bala'o'i, tashi hankali da ake fama da shi a Najeriya da arewacin Najeriya, jihohi maƙotan, Allah ya dawo mana da zaman lafiya. Allah mun tuba. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Aqudu litini tilikal udwatul uswa, ina jawo wa addini na kololuwar daraja, Allah ya kawo ta cikin cigaban musulunci. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Salatun wa taslimun ala rakibil qaswa, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata a bisa mahayin taguwar nan mai suna qaswa, taguwar manzan Allah. Shi kasan shi komai na manzan Allah zababbe ne. Sunan taguwarsa qaswa, sunan jakinsa ya afuru, sunan alfadararsa duldulu. Rasulullahi kenan. Ita kasuwa ɗin nan gudu ne da ita. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzan Allah. Salatun wa taslimun, salatin da amincin Allah ta durru bi hal anwa, wadda gajimare suna bubbuga albarkacin salatin manzan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wala hadi ila siratikal mustaqim آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. To a cikin yan takaitaccen mintoci, sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aje hasken manzo Allah a bayan Annabi Adamu, tsatsansa kenan, kuma ya umarci mala'iku su yi gaisuwa ga wannan haske na manzon Allah. Suka yi gaisuwa kuma kai suka yi sujjada ga Annabi Adamu. Sirrin nan nawa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina. Wato dai wannan girmamawa da sujjada sirrin sayyidul wujud ne. Annabi Adam ya tambayi hikima haka, Allah ya ce ai hasken manzo Allah ne. An yi intikalin hasken manzo Allah ya zuwa goshin Annabi Adam, ya zuwa dan yatsansa, haka dai hasken ya biyo ta jikin Annabi Shisu, Annabi Idrisu, har zuwa Annabi Ibrahim, har zuwa Annabi Ismaila, kai har dai ga Sayyidi Abdullah, Abdullahi dan Abdul Muttalib. Hasken manzo Allah yana kilkilawa a goshinsa. Yayi bacci a kwazazzaban harami a filin Ka'aba kenan, sai yake ganin sarƙoƙi guda uku, guda huɗu, ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya ta tankare da sama, ɗaya koriyar bishiya liblib mai hasken ganye, amma ahalin sama da ƙasa sun zo suna jin inuwa. Da gari ya waye, mahaifin manzo Allah ya tambayi masu fassara mafarki, suka ce gaskiyar fassara mafarkinka, kai za ka haifi wanda ahalin sama da ƙasa za su sallama masa. Lokacin da aurensa ya zo, shi sai dai Abdullah, bayan mataye kyawawa masu hali sun nemi ya aure su. Ya inganta ma wata Bayahudiya ta gama karanta wato alamomin manzan Allah a cikin Attaura, kuma ta ga haskensa a jikin Sayyidi Abdullah, ta ce mahaifin manzan Allah ya afka mata, za ta bashi raƙuma 100. Ya ce a'a, shi da ya lalata gare ya bar duniya, ai halab ba ta cikin lalata, zai ci ballantana ma ya lalata ɗin. Kwana nan kuma da lokacin auren ya zo, Allah ya jefa masa sanya nemi wanda zai aura, sai yake gaya mahaifiyarsa, shi fa mahaifin manzan Allah ne yake gaya mahaifiyarsa, wato kakar manzan Allah yake gaya maganar. Ta ce Allah ya ma albarka ɗana. Aka duba 'ya'yan Larabawa a cikin dangin Ƙuraishawa, babu wacce ta ƙayatar da ita kakar manzan Allah sai ita, sai da Amina mahaifiyar manzan Allah. Haka aka yi wannan aure a cikin watan Rajab, aka yi wannan aure kuma an ɗau cikin manzan Allah a cikin daren Alhamis. Shi yasa tun farko muka ce wannan babbar rana ce. Da ran Litinin da ran Alhamis suna da kima da daraja da sirri babba. Mutum ko baya maulidi, inda yana duba hadisan manzan Allah, ya san manzan Allah yana maganar azumin Litinin da Alhamis. To irin wannan dare kenan, Allah ya ba mu albarkar daren da mai daren sai da rujudi kenan. An ɗau cikinsa irin wannan dare na Alhamis. Allah ya yi umarni ga mala'ikan aljanna, wato Ridwan mai gadin aljannar Firdausi, ya buɗe aljannar Firdausi saboda zuwan manzo Allah. Haka magana taurari su yo ƙasa a ga katangun Kisra, Larabawa suna cikin kamfa da fari da yunwa, Allah ya saki arziki da kansu su sa wa shekarar haihuwar manzo Allah shekarar buɗi da walwala. Aka dinga haihuwar 'ya'ya maza a wannan shekara. Sai da Amina ta yi bayanin cewa ita bata sha wahalar laulayi da mata suke sha kamar zama da kyar tashi da dabara ba, kawai dai ta ga wani mutum a cikin bacci ko tsakanin bacci da faɗaki, abin da ake kira waƙa, ya ce shin kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta kuwa? Sannan wannan mutum bai sake zuwa gare ni ba sai da haihuwa ta ta kusa. Yake cewa ina ce miki ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, sannan ki sa masa suna Muhammadu. Haka abin ya kasance, annabawa manzanni sun zo sun yi gaisuwa ga Sayyida Amina, manzo Allah yana ciki. Kowane annabi tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa, annabawa tara ne suka zo. Kowanne in ya zo ya sallama ga Sayyida Amina, ya ce kai wane ne, ya faɗi sunansa zalla, saboda yana ladabi ga ita mahaifiyar shugabansu ce. Ce ina baki bishara, wani ya ce wanda za a bashi Alkur'ani da hadisi, wani ya ce wanda za a bashi Wato ceton halitta da makamantan irin wannan. Har dai naƙuda ta zo sai da Amina ita kaɗai a gida. Sa Abdul Muttalib sun tafi taro na al'ada da suke zuwa. Taro na al'ada da suke zuwa. Sai ta ga wasu mataye sun zo sun kewaye ta, suna zira mata ido, matayen kansu ɗaya, ma'ana daidai wa daida kamar waɗanda suke fareti. Sun yi kyawu da sun yi kama da 'ya'yan Abbanu Abdulmanaf a wajen kyawun Larabawa kenan. Su Larabawa suna alfahari da 'yan matan Banu Abdulmanaf. Waɗannan mata da suka zo sun yi kama da su. Sai ta ce daga ina kuka san da ni? Ɗaya ta ce kakki damu, ni ce Asiya, wannan mumina ta zamanin Fir'auna wadda Allah ya gina mata gida a aljanna. Ɗaya kuma ta ce ita ce na Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, a zara'un nan, wato wadda Allah ya kare gabanta. Daga ko kuma hurul ini ne. Sai da Amina sai ta ga farin dibaji an shimfiɗa tsakanin sama da ƙasa, aka mata abin sha fari. Ta ga wasu Larabawa masu kama da kamar su mala'iku ne, a hannayensu akwai finjali, wato ɗan ƙaramin kofi. Ana kiran abin finjali, kamar irin ɗan kofin nan haka na ‘yan uwanmu mutanen arewa, arewa sosai, masu shayi a buta. To ɗan ƙaramin kofin ne shi ake kira finjali. To ta gansu, saboda haka ta ga tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakin ta sai da Amina. Bakunan tsuntsayen na zuma ruzu, fuka-fukansu na yakutu. Sai ta ga an kafa wasu tutoci guda uku, ɗaya tutar a gabar, ɗaya a yamma, ma'ana ɗaya tutar a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya kuma akan Ka'aba. Saboda mai mulkin duniya da lahira ya to shine Muhammadu Rasulullah. Take sai naƙuda ta kama ta, sai ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A miƙe akan digadigai saboda girmamawa ga wanda Allah ya girmama shi, halittun Allah muke girmama shi. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wajtaba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiqil azali wa nabba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrabul mabrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muayyid al mansur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyidul mazkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliyyul mashhur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduhul mashkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarakul mazur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habibul farihul masrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wari'uz zahid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqu shahid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal saril majid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal raki'us sajid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nasikul abid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal shakirul hamid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khashi'ul khadi.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khaiful mutawadi.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal qanitul zakir.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mansurun nasir.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal jalilul jamil.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal za'imul kafil.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nabiyul khalil.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal rasulud dalil.
Sallallahu alaihi wa ala
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya neman nasu sali.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya neman fati wal khatim.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sayyidi ya Rasulullah anta hayatul qulubi wal arwah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Sayyidi ya Rasulullah anta qutul abdani wal ashbah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-bab wal miftah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-mishkat wal misbah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-kas wal rah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Sayyidi ya Rasulullah anta ar-rahatu wal irtiyah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-khair wan najah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Sayyidi ya Rasulullah anta ar-rushd wal falah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-karamatu was salah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-ghanimatu war rabah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Sayyidi ya Rasulullah anta an-nusratu was silah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-wasilatu wal janah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-izz wal inaya.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Sayyidi ya Rasulullah anta sirru wal wilaya.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-bada'u wan nihaya.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Al-madad al-madad ya Rasulullah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Al-madad al-madad ya Sayyidi ya Habib Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Al-madad al-madad ya Rasulullah wa anta samu wal basar.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Al-madad al-madad ya Rasulullah fa anta al-lamatu wan nazar.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Al-madad al-madad ya Rasulullah fa anta al-jawlan wal fikr.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Al-madad al-madad ya Rasulullah fa anta al-huju' was sahar.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Al-madad al-madad ya Rasulullah fa anta az-zad was safar.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Al-madad al-madad ya Rasulullah fa anta al-fathu wal zafar.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Al-madad al-madad ya Rasulullah fa anta al-hadith wal khabar.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Al-madad al-madad ya Rasulullah fa anta sanad wal akhar.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Al-madad al-madad ya Rasulullah fa anta al-kisb wal matar.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Al-madad al-madad ya Rasulullah fa anta al-ganimatu wal watar.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Ay shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah fa anta at-tabib wal ilahi.
صلى الله عليك وعلى
Ay shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah fa anta at-tabi'atu wal mizaj.
صلى الله عليك وعلى
Ay shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah fa anta ad-du'u was siraj.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Ay shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah fa anta at-tariq wal minhaj.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Ay shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah fa anta as-sullamu ila maraqiyati as-siddiqiyyati al-uzma wal mi'raj.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Ay shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah fa anta dirazu hullat an-nubuwwati wa risalati wad dibaj.
صلى الله عليك وعلى آلك.
Ay shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah fa anta rahmatul qawi wad da'if wal wabi'i wash sharif.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Ay shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah faqad tawassalna bi jahika ila Allah an yuballigha amalana wa yujiba su'alana wa yakfiyana ma ahammana min azamat ad-diq wal haraj.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Ay shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah faqad tawassalna bi jahika ila Allah an yatuba alaina wa yakhtima lana bi khatimati sa'adati wa yutqina wa ahlina wa ikhwanana wa ahibatana min nar laza wa zabira shadid al-harr wal wahyi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Ay shafa'at shafa'at ya sayyidi ya Rasulullah faqad tawassalna bi jahika ila Allah an yaghfira lana wa yarhamana wa yubawwi'ana min ahli al-faradis manzilatan aliyat ar-rutub wad-durai.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alayka wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Allah ya kara manzo Allah wasila da fadila. Allah ya ci gaba da daga darajar manzo Allah. Allah ka bar mu masu ƙaunar Annabi Muhammadu, masu kwaikwayon aikinsa. Allah ya bar mu masu ƙaunar Wali wato jikokin manzo Allah su ne na farko, sahabban manzo Allah da dukkanin bayan Allah. Allah ya saka shi mu da alhairi, Allah ya saka iyayenmu da alhairi. Duk wanda ya zo wannan guri, Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu na alhairi. Allah ya san muna da bukatu, muna da bukatu kuma ya san su, Allah ya biya mana su. Abubuwan da duk muke tsoro Allah ya mana maganin su. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Najeriya Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya, musamman Najeriya ta Arewa, musamman jihohin da suke makwabtaka inda ake samun matsalolin nan, Allah ya ɗauke mana wannan tashi hankali. Kuma ɗungurungun jihar Kano Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya, Allah ya kawar da duk wata fitina da tashin hankali, Allah ya dawo mana da arzikinmu da ci gabanmu, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya albarkance mu, ya albarkanci zuri'o'inmu, ya albarkanci ƴan ƴaƴa na ruhi da na tsatso. Al'umma da muke ta ɗawainiya ake ta faɗi tashi, Allah ya tabbatar da mu da daga mu akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Su waɗannan matasa Allah ya saka musu alhairi. Shi Malam Buhari da abokinsa Alhaji Arabi da sauran dukkanin 'yan zawiya da 'yan makaranta da masoya, musamman mutanen wannan nahiya da suke mana kyakkyawan zato. Duk inda aka zo ina yin ainihin santi da irin yadda suke ba mu goyon baya, kai ka ce a 'yan mota ake karatun. To Allah ya saka kowa da alhairi, Allah ya saka kowa da alhairi, kuma Allah ya maimaita mana. Za mu yi salatul fati sai mu zauna kamar yadda ake umarni a zauna in an yi salatul fati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A zauna saboda akwai ƙarshe da za a yi. Muhammad al-Mustafa aulahu maulahu kullal adaya wa adnahu wa alahu.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
Muhammad al-Mustafa aulahu maulahu kullal adaya wa adnahu wa alahu.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
Muhammad al-Mustafa aulahu maulahu kullal adaya wa adnahu wa alahu.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
Muhammad al-Mustafa aulahu maulahu kullal adaya wa adnahu wa alahu.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
آواه ثم هداه فاتدى نفر بهديه وبعيد الفقر أغناه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
الله طهره والله أرسله للخلق درا فما في الرسل شراه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى ذا المصطفى وصفو من أجل قرباه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. To a zauna dai, zan miƙa wa MC wannan abun magana, lalla akwai ƙarin jadawali ko na masu rufewa da addu'a, amma a ciki dai ga sahibinmu a Sheikh Man Tijjani Siraja Zaura, wanda rana ya ce da ta wuce muna gidansa, don an zo rufewa da addu'a shi ma zai rufe mana da addu'a. Bismillah.
Alhamdulillah. Laifin daɗi ƙarewa. Sai Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara inganta lafiya. Allah ya albarkaci zuri'a. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A babu shakka guri dukkanin abin da ake samu na albarka Allah ya yi ta. A Ga malamai nan jingim da yawa, ban san ta ina zan fara ba. Farko dai zan so Malam Bello ya matso kusa da izinin wakilci na mai unguwa don ya yi jawabi na godiya, sannan mu miƙa abun magana zuwa ga akwai Malam Garba yana nan, akwai kuma malaminmu Malam Lawan shi ma yana nan, sannan ga a Sheikh Malam Tijjani Zaura shi ma yana nan. To Malam Bello, sai ai mana jawabin godiya.
Da dama su ne masu rangaza gaba ɗaya.
Na masha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya tara mu a wannan guri. Kuma farko mai wace mu Allah dai ya saka da alheri. Allah ba da sakamako na gidan aljanna. Allah kai mu gidan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan alheri da yake kawo mana cikin nashiyar mu, ba abin da za mu ce masa sai dai Allah ya saka masa da alheri. Da ɗan tawagarsa duk wanda ya zo nan Allah ya kai shi gida lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ka bar zaman tare. Allah ka bar zaman tare. Allah haɗa mu da manzon Allah. Allah haɗa mu da ‘'ya'yan gidansa, ahlul baiti. Allah haɗa mu da sahabatu. Allah haɗa mu da dukkan shehunnai na musulunci alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan abin da muke tsoro Ubangiji Allah ke mana maganinsa. Duk wanda ya zo nan gurin Allah kai shi gida lafiya. Na fatan kuma shi ma shewa Allah ya mana lamuni kamar wannan taro da muka ga an yi wata ramuwa mu gan shi a ƙofar gida in Allah ya yarda. Allah ka yi amince mana dan arzikin annabi. Allah dai ya saka da alheri. Allah kai ku gida lafiya. Allah ƙara girma. Allah ƙara taraki. Allah ya saka.
To, Sheikh Malam Bello, Allah ya saka da alkhairi. A karamakumullahu Malam Garba, gare ka. Masho.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan zama na mai albarka. Ya shi Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara masa lafiya. Al'umma da aka haɗu, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Malam Buhari, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shidima da aka yi, da aka haɗa wannan gagarumin zama mai albarka, kuma guri ya albarka ƙwarai da gaske. Ga manyan malamai duka suna nan a zaune. Muna fatan alkhairi gaba ɗaya. Allah mai da al'umma gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. Zan miƙa abin magana zuwa ga babanmu kuma malaminmu Malam Lawan, sai a yi.
Assalamu alaikum. Jama'a, Allah ya saka da alkhairi. Shehi, Allah ya sa a koma gida lafiya. Dukkan jama'a da suka taru a wannan guri, Kowa Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ka ƙara maimaita mana wannan majalisi da aka yi mai albarka. Allah ka yi mana sutura da'ima, dukkan damuwoyinmu da aka faɗa Allah da wannan ma ba mu manta ba faɗa ba, duk Allah ka san su duka, Allah ya shafe mana albarkar wannan fiyayyen halitta, albarkar annabi da Qur'ani. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. A malam, abubuwa da aka roƙa Allah ya amsa mana. To insha Allahu za mu karkare da Sheikh Malam Tijani Zaura ya cika mana da addu'a.
Shi Sheikh Malam Tijani Siraja kenan. Zaura su ina kamaro AA din ne wai. Ai ya kamata a ce ka to mana da AA ɗin nan a ɗan babba mu dunkulin ko da yar miliyan ɗaya ɗaya ce haka, ko sai sun zo gida, a zo gida a same ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina amfani da wannan dama ina gode wa Allah mai girma da ɗaukaka da ya tara mu a wannan guri, ya ba mu dama kuma muka ɗan taso daga inda muke muka zo nan dan mu haɗu a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Godiya mara adadi, ba ta kan yi jawabin godiya ba, amma dai dole na tsaya nan gurin ce shi wannan ɗan uwa namu, wannan amini namu wanda Allah ya haɗa mu da shi, malam shi Malam Aminu Mai Diwani, muna gode masa godiya mara adadi. Shi muna muku godiya, godiya take wallahi ba hidima ce da kai kawai, mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara zuri'a albarka. Wannan ita ta hadi ake fi sabilillah, Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa, Allah ya ƙara ba da lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode matuƙa da gaske. Addu'a aka ce in yi, amma tun ina neman afuwa, ina amfani da wannan gaba da wannan dama tun na ga mutanen da suke gunna mafi yawan su matasa ne. Na ce matasa, mu mun fice matasa, in da ka riga ka wuce shekara 60 ka da kanka ka ce kai matashi ne. Ina ga muku gaskiya. To tunda mafiya na ga akwai irin masu ƴaƴa huɗu, biyar, shida ɗin nan. To wannan matsalar da muke ciki, wato ba wai kawai an girma ake samun ta ba. Waɗannan makarantun da ake yi a cikin ɗakunan nan, kowa na ta sanya kai ɗansa inda ake koya turanci. Wannan tun daga nan take towa. Yanzu ko mai garin Rangaza kace da shi makaranta private daga gidan man na Salbash zuwa ƙarshen Gundumi, bai san private nawa ba ce. Idan makaranta tana nan ɗin nan, nan ne gidanka, baka san me ake kora ba, baka san suwaye malaman makarantar ba. Kawai kai burinka in zo wajen shayi ka ce a ni ɗana iya turanci. To babu wata halaka da ta fice wannan. Babu wata halaka da ta fice wannan. Wannan can makarantun da gwamnati take iya abin da za ta iya, ana cewa da ku ba a koyarwa, ana cewa abin da yake ciki ba shi da kyau. A nan dai abin gaskin yake. Saboda wannan makarantun in ka je firamaren Rangaza yanzu gobe, idan ka je makarantar firamare a Ogbomoso a firamare 5, abin da ake koyarwa a can shi ake koyarwa a nan. Idan ka je firamare a Imo firamare 5, abin da ake koyarwa a can shi ake koyarwa ɗan kokowar primary school. Matuƙar ana koyar a English ake yi, mathematics ake, basic science ake, abin da zai dan canja ne ko a ce in a nan ana Islamic religious studies, a can kuma ana Christian religious, ko kuma ana koyar da Hausa a wannan lokacin, a can kuma sai ana koyar da Igbo ko kuma ana koyar da Yoruba. Abin da kawai zai canza su kenan. Amma waɗannan makarantun da kuke ji da gani, wannan makarantun da ake a cikin ɗakuna, ina tabbatar muku gubanmu da ilimi tana cikin su. Za ka je ka tadda ka kawo ɗanka, kai kana takama kana biyan naira 8,000 ko naira 10,000 ko 19 ko 20, sister ya suke uncle take ko ita ce aunty ko ce mai antin ka ta koya maka kaza. Illar ba abin dariya ba ne, tana cikin nan. Wanda ba sa cikin wannan harkar da basic education su ne ba san illar take cikin ba. Wannan abin da kuke ta da safe kana ta kokawa da 'ya'ya akan babur da plus da wane ne, kai ka kai 'ya'yanka makaranta, illa tana cikin nan. Ina tabbatar muku muna cikin shiga cikin wannan al'amarin, mun yi nisa a cikinsa, Allah ya sani. Wallahi kiristanci da ƙin annabi na cikin wannan makaranta. Duk makarantun da kake gani ana zuwa ana ta kira ta kira wata makaranta kan, ina tabbatar ku illa tana cikin nan. Gwamnati kuma nauyin yayi mata yawan ta iya ƙididdige. Yanzu da zaka zo mutum ya kama nan gurin kata a he mun san me ake koyarwa, sai gaba kai ka zama abokin gaba, a ce ma kana bakin ciki ko da ci gaba ko makamantansu. To tunda Allah bai ba mu haka ba, Ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha nas wal hijara. To kanka ɗin in har lalle kai sai ka kai wannan, ba za ka taimaki dan gaza SPS ba, ba za ka taimaki Inusa Primary School ba, ba za ka taimaki dan kunkuru ba, ba za ka taimaki Dosar Primary School ba, ba ka taimaki wannan makarantun ba. In an ce da kai zo tare iyaye kawai dan je ka makaranta ka je me ake koya ko ba za ka yi wannan ba. A kai kawai kai mai sabga ne, kai kai ɗayan kan da an kulle su a ciki sai lokacin tashi ba wani, to sai wanda za ka yi, to ka je ka yi waccan ayar tana nan akan ka, shikenan ka je ka kashe ƴaƴanka da tarbiyya ta kafirci, baka san me aka koya masa ba, baka san me a cikin littafin sa ba, baka san me ake gaya masa ba, kawai dai kai ɗanka ne yawa ya iya turanci ne, turanci harshe ne kawai. To a takaicen takaicewa ina ba mu aikin gida shine ka san ɗanka me ake koya masa a makaranta. Lalle lalle ba za ka ci makarantar gwamnatin ba, in lalle lalle ba za ka, kuma kar ka ɗauka hallu pilot inda ake biyan naira 300,000 a wata uku, har su mun je mun gani iska ce za ka je daga gwamnati da mota makarantar tana kulle, sai an kai an ce ga ka, an ce ga daga inda ka zo, ga abin da za ka duba, duk abin da ba sa ka gani an ɓoye su. Duk mun san wannan. To a taƙaice taƙaice dai na buɗe muku aiki da Allah da Annabi, tun nan matasa ne zanzarata su mai 'ya'ya biyu, uku, huɗu, mutum da in ka kaɗa naka ku turancin to ka san dai me ake koya masa. Muna gode Allah subhanahu wataala, muna fatan wannan aiki da malam ya biya mana karatun da mana, Allah ubangiji ka sa mana a mizanin mu, Allah ka tsarkake mana wannan aiki namu, Allah ka tsarkake mana wannan aiki namu, Allah ubangiji ka tashe mu a tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai kan salatu annabi 11, duk abin da aka da maka Allah bai karɓa wannan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق وهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
Assalamu alaikum yan uwa, a dan tsaya minti ɗaya. Shi ka san idan ka ga soja abin da aka ba shi training barazana da yaƙi da rashin tsoro. In ka ga likita abin da aka ba shi training tausayi da jin ƙai da nema wa mutane lafiya. To in ka ga wanda yake cikin wannan ma'aikata ta mu ta education, kullum harkar ilimi ce. Ma'an Tijani ya yi magana, ba ya yi magana ba ne akan abin da bai sani ba. Muna tare da shi a LEA ta Ungogo Local Government, ɓangaren SSO na binciken me ake a makaranta, me ake koyawa. Kuma har yanzu ba ritaya ba, kuma Allah ya bashi matsayi aka ɗauke shi daga LEA ta Ungogo Local Government aka mai da shi SUBEB. To duk inda suke zagawa ɗin nan suna shiga da fita suna ganin me ake. Ba wai ya faɗi abin ba ne, shi abin da ya karanta kenan wanda ya ba da shawara. Ni ma inda muka haɗu da shi a ma'aikatar ilimi muka haɗu. A ma'aikatar ilimi muka haɗu da shi, kuma har yanzu na san dai malam bai ritaya ba. Amma dai irin Sajiya Rabi, su Alhaji Bashir, su Malam Hudu, su Kabiru Atmos, su Wanted, duk sun tafi. Yanzu saura kwanan ka kaɗan ka mutu kai ma, amma aiki. Saboda haka ya kawo magana ne akan abin da yake ciwa ma'aikatar ilimi tuwo a ƙwarya. Saboda haka abin da yake mafita ya faɗa mafita, tunda abin ya zama dole, abin ya zama kamar daruratan. Saboda da farko munan arewa bokon ba karɓe ta ba, Yarabawa su suka karɓi boko suka yi nisa. Munan nahiyar ma ake cewa 'yan makarantar boko ko babu karatu ba sallah sai yawan zagin malam. To kuma daga baya sai aka gano akwai abubuwa na tamanin rayuwa a ciki. Bisa yanzu hankalin iyaye ya gigice, kowa so ke kai ɗansa private school, an bar ta gwamnati. To yanzu tunda idan abu ya zama ba makawa sai an yi, To malam ya faɗi mafita cewar ka san me 'ya'yanka suke. To kuma idan mutane ire-irenmu mu ma dunkun-dunkun ne, kiɗan Indiya mun an buɗa ma ba a san me ɗin aka yi ba, to ina mafita? Ya kamata tunda malam ya kawo wannan, da Allah ka a tafi saura kiris a tashi, kaga uzuri ne da ni. To mafita ya ce ka duba. To idan kuma mutum bai je ɗin ba, shi ma ta ina zai duba misali? To sai ka kula da halin yaron ka, in ka ga yana yin abin da ba musulunci musulunci ba, ko ya bai ce Jesus, Allah ya kiyaye, kaga sai ka ce to kaga irin wannan. To daga nan kuma sai ita kanta makarantar, idan sun dawo suna zuwa ta addini. Idan akwai makarantar islamiyya, ita ma ta islamiyyar wadda ba a koya fitsara, ka san abin hawan hawa ne. Addinin ce ita ma akwai cuwa-cuwa a cikin wata. Za a iya koya wa yaro raina manzo Allah, ko raina ahlul baiti, ko raina bayin Allah, ko raina salatin annabi. To dai ya ja aya yayi wallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum naran. Gaskiya aiki ne a gaban mu babba. Lalle kowa ya kula da 'ya'yansa, ko da ya sa a can din, in ma baka da masaniya ka nemi wani mai ido a kai yake dan dudduba ma littattafan yaran ko wasu abubuwa da makamancin wannan. Aiki ne ja a gaban mu. Sannan sai makarantar addini, akwai islamiyya a kusa da kai ko makarantar da za a koya masa karatun Qur'ani da ilimi da tarbiyya da tarbiyya. To Allah ya tserar da mu din da mu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Wannan shine. Amma ma'aikaci ne a hukumar ilimi ta Kano gaba ɗaya, yana can Subeb. Yawa, mu kuma muna LEA a zaune. Wanda yake dai ka san admin suka bani a karan makalla, admin suka bani. Eh, to alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati wa gulik wal khatimi lima sabaqa nasir laki bil wal hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.